Marratan aw marratayn. Munafikai ba kwa gani ne cikin jarrabawa kuke koyaushe? Sun malaya tubuna, amma ba za su tuba ga wannan abin nan, ba za su gargaɗi da wa'azin manzan Allah ba, su tuba ga nifaka su da kan gaskiya. Sun malaya tubu lahun yazkuruna. Kaji mala, in an zo ana ƙarya ba kyau, shan giya ba kyau, zina haramun, yi da mutum haramun. Idan munafiki ya ji kamar a kama sunansa, sai ka ji ya ce hal yarakum min ahadin, in na bar gunna akwai mai gani na? Sun man sarahu kamar mai zuwa fitsari. Allah ya ce sai ka ga ya bar fadar manzan Allah. Dalilin me? Yace sarafa Allahu qulubuhum bi annahum qaumun la yafqahun. Zuciyar ta karkata, ba za su fahimci addinin Allah ba. Har Allah ya ce ai ku gashi laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa ma'aiki ya zo daga cikin ku fa jakada, min anfusikum, mafi tsadar ku, rasulun min anfusikum inji Allah, kuma azizun alaihi ma anintum, ai ma'ana shadidun alaihi shaqun alaihi, duk irin abin da za ku aikata wanda zai kai ku fushin Allah iya damun manzon Allah. Harisun alaikum, ko annabi mai kwaɗayi ne, mai aikin alkhairi wanda zai kai rahamar Allah, kai bil mu'minina raufur rahima. Sai mu dake ya ce mai isa mutane ne ani tazakirati mu'min ne da kiran Allah.
كأنهم حمر مستنفرة.
Allah ya ce kai ka ce jakuna ne na daji mafarauci ya kai musu hari.
فرت من قسورة.
Ko suka kece da gudu suka firgita dan sun ji harkagin zaki.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Allah ya ce bari ba haka ba kawai, kafiran maka dai suna nufin kowanne ɗayan su an yi tasu fahimmu na shara min Allah ta'ala ba bi ittiba'in nabi. Kaji su so suke kawai gari ya waye ya jihi da wata takarda an dora mara a kansa, yana buɗa ya ga ana umarta su ne ibi manzon Allah. Ba sun faɗa ka ba, sun ce qalu lan numina laka hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. Haka suka ga manzon Allah. Allah ya ce ba ma hakan suke nufi.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
Allah ya ce ba dai sai tsoron haɗuwa da mu kawai.
كلا إنه تذكرة.
Kalla hakan gaskiya ne, innahu shi wannan alqur'ani ta zakiratu, gargaɗi ne Allah ya ajiye cikin duniya.
فمن شاء ذكره.
Wanda ya so i gargaɗi da wannan littafi, Allah ya ce ya zo i ji wa'azi.
وما تذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Allah ya ce amma ba ko wa ma tazakuruna ko bil ya'i wa ta'i kenan, wa ma yazakuruna ko ma tazakuruna, ba kowa zai gargaɗi da wannan alqur'ani ba da kiran da Allah ke da manzonsa. Kaga kana sallah kan lokaci, kana biyayyar iyaye, kana zumunci, kana zakka a dukiyarka, kana kyautata wanda bai da shi, kana gaida mara lafiya, in an mutuwa ka raka bawan Allah makabarta, kana zuwa ka duk irin wannan. Allah ya ce illa an yasha Allah, sai fa Allah ya ga dama. Wa ke shirye bayi? Allah ya shirye mu. Shi ko huwa ahli taqwa, shine mafi cancanta a ji tsoronsa, wa ahlul magafira, shine ko mai gafarta laifi in an koma gare shi, yakan gafarta ga wanda ya ji tsoronsa. Allah ka gafarta mana.
سورة القيامة مكية وهي 39 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga suratul qiyama, babbar magana, qiyama gaba ɗayanta. Mala ya ce makiya ko sura ta 75 kenan Qur'ani. Eh, wata kira'ar kuma ayoyinta 40 ne daidai. Eh, ba kamar yadda malam ya faɗa ba ko ya ce 39, wata kira'ar aya 40 ce. Bismillahir rahmanir rahim.
لا أقسم بيوم القيامة.
Allah ya ce uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da wannan wuni na alkiyama wanda ita ko komai.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Allah ya ce uqsimu bin nafsil lawama, ina rantsuwa da rai mai zargin kanta. Ran mumini kenan. Ka yi ƙoƙari amma kullum zargin kansa yake, yana ganin shi kan bai kai ba. In ka je kana kai ba mutumin kirki ba ne ma da dama dama, kana kai ni kan ba mutumin kirki ba ne, mutanen kirki ba sa wannan abin da nake. To da dan dama dama, ai ran kafiri ba kirkin take ba, amma ta amincewa kanta ita. Ko ku Allah ya ce uqsimu bin nafsil lawama, ina rantsuwa da ran kafiri wadda za ta zargi kanta ran kiyama, ran da zargin ba zai mata amfani ba.
يحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه.
Allah ya ce yanzu kafiri na zato Allah na jama'a izamahu, ba za mu tattara kasusuwan mu tashe shi ba mu raya shi.
بل قادرين على أن نسوي بنانه.
San shi kafiri ya yadda za a mutu, tashi ne bai yadda ba. Yasa ka ce mun yi hil izamu wa hiya rami idza amal ladzina kafaru allan yub'asu, ba za a tashe su ba. Allah ya ce bala na jama'uha kadiri na masu iko ne mu ala an nusawiya banana, mu daidaita ƙarshen yan yatsun kowanne bawa. Kaji malam, balle gangar jiki, ka faɗu ba manya ba ne da cinyoyi.
To Allah yake mana ko yanzu a kira mai gyaran agogo, a kira mai gyaran keke, a babballe keke, ai kace kace da agogo, a ce mai agogo har hada yanzu, kai ma mai keke maza hada, wa zai riga wani? Mai keke sai ya riga. To Allah shi ne ya gaya mana 'yan yatsu wannan ƙarshen su banana, ƙarshen 'yan yatsu, iya adadin ɗan adam da ke duniya kowanne jinsi, da adadin aljanin duniya kowace irin jinsi, da adadin ƙwaro dukkan, ba ya ce rabbil alamin ba, kowace ala ala fa ta Allah 80,000 ce wacce muka sani, wacce isanar da wadda bai sani ba kuma ya san kanta. Kowanne jinsin sauro, jinsin kuda, jinsin kadangare, jinsin tururuwa, jinsin hawainiya, jinsin kifi, kowace halitta Allah ce sai ya dawo da abin da ke jikinta, zane ɗaya ba za a manta ba. Ƙadiri na ala an sauya banana. Dan adam ya sallama wa Allah, mu dage da tuba. Eh, in ya ce a bari, a bari, mu zauna lafiya. Kaga gashi yanzu mutane ko sun kawo da kai mala. Allah ya ce bala ƙadiri na ala an sauya banana.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Allah ya ce bari, yuridul insani, shi dai kafiri yana nufin a bar shi kawai ya kafirce wa sauran rayuwarsa, a bar shi abin da ya ga dama kawai, kar a ce yayi, kar a ce bari.
يسأل أيان يوم القيامة.
Ya sa'alu ayyana mata yawmul qiyama, kaji mala, har ma yana wayo shi ne alkiyamar, gobe ne ko jibi ne, ba tambaya ta gaskatawa ba, ta isgilanci, inji Allah. Na'am.
فإذا برق البصر.
Allah ya ce to in alkiyama ta zo, ga alamar da zaka san cewa yanzu kiyama ce. Fa iza baraqal basar, yayin da ido ya juye ya kakkafe. Ka san ko yanzu ka ji wani ƙara ba zato ba nufi, sai ka kai kawai kawai ido bai kifta ba, haka ake ba, ya tsorata. To alamar ta alkiyama in an yi wannan tsawar ta ƙarshe, busar ƙaho, Allah ya ce fa iza baraqal basar, ɗaya daga ciki kenan, yayin da kaga ido ya tsatsi, ya kakkafe, ya firgita.
وخسف القمر.
Kaga wata ba haskensa, gashi nan ya fito amma ba hasken, ya baki kirin.
وجمع الشمس والقمر.
Kuma a haɗa rana da wata guri ɗaya. Malam ya ce a fito da su daga yamma, lu'i shamsu kenan, za a ga rana daga yamma ta fito, wata daga yamma. In kaga wannan to kiyama ta zo. Ko jumi'a shamsu wal qamar, ranar kiyama za a haɗa su guri ɗaya, sai a janye haskensa, sai a jefa su wuta ta ƙara zafi da su, sai a jefa su jahannama. To yayin da kaga wannan,
يقول الإنسان يومئذ أين المفر.
Kafiri nan zai riƙa aina mafar, kaji mala, ina ne gurin gudu?
كلا لا وزر.
Allah ya ce babu gurin gudu a yau.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Zuwa ga Ubangijinka ne a wannan wuri matabbata take, dole bawa ya tsaya ya ga sakayya da sakamako.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Yunabba'ul insanu, Allah ya ce za a bai mutum labari yau mai izin a wannan rana bi ma qaddama wa akar, bi awwal amalihi wa akhirih kenan. Kaji malam, dan a nuna binka ake, ana kula da aikin bawa. Abin da ka fara yi ran da ka balaga aka fara rubuta shari'a, rannan sai an nuna ma ga farkon aikinka, sai kuma a nuna maka ga na ƙarshe. Ka san kenan kula ake da kai, da ya ka kwanta, ya ka tahi, ya ka je can, ya ka dawo nan, komai ana kula. Yasa Allah ya ce wal asar innal insana lafi kusur, dan adam na cikin hasara. Eh, ya ce ya rantse da zamani saboda me? Idan duk iya rayuwarka, da yamma ne, da safe ne, da daddare ne, a abu biyu miki. In ma a yanzu haka kana cikin abin da Allah ke so, in ma kana cikin wanda baya so, kullum a haka bawa yake. In ma kana cikin wanda yake so, in ma kana cikin wanda baya so. Yasa ice illal ladzina amanu bi Muhammadin wa amili salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, su ne kawai ba sa cikin hasara. Falisu bi kusranin, to Allah sa muna cikin su. Yasa ya ce rannan yunabba'ul insanu bima wanda ya jirkita mai kyau yayi da wanda kuma ya jirke mai kyau ya gabata. Mutanen kirki ba sa wannan abin da nake to da dan dama dama. Ai ran kafiri ba kirkin take ba, amma ta amincewa kanta ita. Ko ku Allah ya ce uqsimu bin nafsil lawama, ina rantsuwa da ran kafiri wadda za ta zargi kanta ran kiyama, ran da zargin ba zai mata amfani ba.
ويحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه.
Allah ya ce yanzu kafiri na zato Allah na jama'a izamahu, ba za mu tattara kasusuwan mu tashe shi ba, mu raya shi.
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Ka san shi kafiri ya yadda za a mutu, tashi ne bai yadda ba. Yasa ka ce mun yi hili izamu wa hiya rami idza amal lazina kafaru allan yub'asu, ba za a tashe su ba. Allah ya ce bala na jama'uha qadiri na masu iko ne mu ala an nusawiya banana, mu daidaita ƙarshen yan yatsun kowanne bawa. Kaji malam, balle gangar jiki, ka faɗu ba manya ba ne da cinyoyi.
To Allah yake mana ko yanzu a kira mai gyaran agogo, a kira mai gyaran keke, a babballe keke, ai kaca kaca da agogo, a ce mai agogo har hada shi yanzu. Wa qur rabbi zidni ilma. Eh, rabbi zidni ilma, mu ma Allah ya kara mana fashinta alqur'ani, kuma Allah sa mu yi aiki da shi.
ثم إن علينا بيانه.
Kuma inna alaina bayanahu, fashintar da abun ma na kan mu ganar da kai, ka san shari'a, ka san komai. Eh, yanzu ba ga alarama ba, in ya je koyo yaya ka karanci Fatiha, to fasara ma sai ka je an koya ma, ka haddace Qur'anin kuma yaya ya an sha wuya, tsallaka nan, faɗa nan, kwana da yunwa, kwarkwata, maho, barazanar mala, kuma duk da haka ba dole talawa ta zauna ba. Ta Allah ya ce mun ɗau nauyi ya Rasulullahi. Summa inna alaina bayanahu, sanar da hukuncin ma in ka tashi nema ta kika gan shi, wannan na kanmu.
كلا بل تحبون العاجلة.
Allah ya ce ku saurara kafirai dai, bal ba haka ba ne, yuhibbuna al-ajila, suna son magaggauciya a duniya kenan. Eh, ita ce magaggauciya mafi kusa a duniya ba, a dana kenan mafi kusa, ita ce a gaban.
وتذرون الآخرة.
Allah ya ce sun bar lahira, fala ya amaluna alaiha, ba sa aiki domin.
وجوه يومئذ ناردة.
Allah ya ce idan alkiyama ta zo ku aka tsaya a filin nan, fasaku biyu za a gani. Eh, kaji mala mumine dai annabi ya faɗa a hadisi za a tahe su gurran muhajjilina min asali luru'i farisal. Yasa ake so mu yawaita alwala, mai ta maimaitawa. Su kuma kafirai za a tashe su baki kiran. Wa yawmal qiyamati taral ladina kazabu ala allahi wujuhuhum masawadda, haka Allah ya faɗa a wata aya. To mumine nan wujuhun a wannan rana za a ga wasu fusaku narira hasanatun mari'atu, sun yi haske sosai inji Allah.
إلى ربها ناظرة.
Jimala za su yi duba zuwa ga ubangijinsu, ya rauna Allah subhanahu wa ta'ala fil akhirah. Wannan ya nuna mu'minai za su ga Allah a lahira, a aljanna ba sai an gama komai, sai Allah ta'ala ya tara mu'minai. Eh, wata hidima ce ta daban. Eh, dama annabi yake satarawna rabbukum, za ku ga ubangijinku kamar wata daren 12. In rana ta fito kana cewa wani kauce hularka ta kare min rana, haka za a ga Allah a hadisi in ji manzon Allah. Eh, alfa da mu za a gani, domin wannan hidima an ce ta fi aljannar daɗi. Yaddar Allah wani hijabi ne Allah zai ɗauke kowanne ɗan aljanna sai ya ga Allah kamar kai da babanka, ga ka gashi. Yasa Allah ce lillazina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhuhum qatran wala zilla. Kaji mala, kaga duk wannan bakin ciki na duniya an samu nan kuma ai an bashi. Eh, sai a gama koda ya fa haka da an daure yafi. Yasa masu bin Allah sai su dage. Kaji mala, Allah ya ce to za su ga ubangiji, ya rauna Allah subhanahu wa ta'ala, amma fil akhirah, a lahira za a ga wannan. Na'am.
ووجوه يومئذ باسرة.
Wasu fusukun kuma a wannan rana basira, za a gansu cikin ɗaurewa, ɗaurewar kuma ta tsananta, sun murtike. Me yasa rai ya ɓaci? Ba Bahaushe yake an yi fa'ala biha fakira. Me yasa rai ya ɓaci? Allah ya ce ta san za a aikata azaba a kanta. An ga jahannama, an san ba a zo da aikin komai ba. Sun san a nan duniya mumine suka yi tayaka, kuma sun je sun ga ga alkawarin da Allah ya yi mumine, ga kuma alama cikin alheri ga mumini, ga ya ga takardarsa a hannun dama yana fa yaqulu ha umu qra'u kitabiya. Su ko sun gansu a haka sai a daure fuska. Eh, fushin Allah ya sauka kansu. To saboda haka Allah ya ce ta san azaba za a yi akan taron nan.
كلا إذا بلغت التراقي.
Allah ya ce ku saurara, yayin da rai ya zo karankar ma nan kenan. Eh, azamul halki nan kenan, kashin wuya. In rai ya zo zai fita. Ba abin da muke tsoro irin mutuwa al'ummar annabi, domin rayuwa dama farko kai ibirge ka ko tsakiya, ƙarshe ƙarshe mutuwan nan kuma Allah ya faɗa a zawa kai ce kala uku ce, guda biyu ana so mu same ta, ɗaya ce ba a so mu samu. Ya ce farihun wa raihanun wa jannatu na'im wa ma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. Sai ya ce to wacce ake gudu? Min al mukazzibin ad-dallina, ita ake gudu. To duk mutumin da ya ga mutuwa ya san gaskiya ce, kuma an san za a mutu, amma duba yadda mutane fa kiri-kiri mutane malam ba Allah a gabansu, sai dai a baka kawai. Ya kamata mu shiga hankalinmu. Allah ya gama da komai akan mutuwan nan aka nuna. Annabi yana cewa duk mai neman wa'azi mutuwa ta yi wa'azi. Ka kai matarka an binne, ka kai ɗanka, ka kai kakarka, ka kai iyayenka, amininka kuna tare babu shi, ko ba wanda ya zo ya ce mana ga abin da ake yi a can, bai sai mu tashi hankali ba. Burin nan na duniya a takaita jama'a. Gashi ko kowa gari ya waye, yaya ya zan in kyakkyawar riga, ya zan na gina gida mai kyau, ya zan na ƙara aure, ya zan samu jari, ya zan na sai abin hawa. Ba mai tunanin na ga safiya zan ga la'asar ko ba zan gani ba. Gashi ko Allah na ce alhakumut takasur, alhakumut takasur.
Yanzu a burance burance da cika baki da alfahari shine ya hane ku yi wa Allah da'a hatta zurtumul makabira, har kuka ziyarci kabari. Kaji kabari ziyara ake zuwa. Duk zaman nan da suke muwa za mu je ziyara ce. Wannan yana nuna kiyama gaskiya ce, kabari zuwa akai za a fita. Kuma annabi ya tabbatar akwai tambayar kabari, akwai azabar kabari, wanda duk kuka kai shi ku kwantar, kuna juyowa mala'iku sun zo su tada shi, su zaunar da shi, kuma su ce me zaka faɗa? Ma haza ma taqulu fi hadha allazi fi hadha ar-rajul allazi bu'isa fikum? Me zaka faɗa daga wannan annabi, wannan bawa da aka tahe ku? Shine fa Muhammadu Rasulullah. Farko abin da za a tambayi bawa a kabari, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To Allah ya amince mana lokacin tambayar kabari. Ya ce sabbitullahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. To tun daga duniya la ilaha illallah take. Sai mu dage jama'a. Yasa annabi ke cewa jaddidu imanukum bi qawli la ilaha illallah sallallahu alaihi wa sallama. Allah yake to dan da ran bawa izo nan, yan uwa suka kewaye shi, na gefe me za su ce?
وقيل من راق.
Wakila qala man haulahu kenan, na gefensa marraq za su ce ina mai tofi, ina likita, ai maganin kaza ma an jika yana yi, ko a kai shi asibiti, ko a kira likita gida. Ka ji mala, an kewaye dan uwa, hankali ya tashi.
وظن أنه الفراق.
Yuka ya tabbatar da nan cewa ranar rabuwa da duniya ce, firaqud duniya, za a fita, an gama komai, dan abin da aka samu kuma an samu. Allah ya ce shi ko ya tabbatar ku kuke neman magani, amma shi ya ga matakan tsaro, ya tabbatar rabuwa da duniya zai.
والتفت الساق بالساق.
Domin ga makyangamansa suna ban kwana, wannan kauri da wannan, hannun dama da na hagun, idan dama da na hagun, da nan duk sun yi sallama. Zai rabu da duniya, zai je haɗu da al'amuran lahira. Kaji mana, eh, shiddatul firaqud duniya bi shiddatil iqbal al akhirah. Aikin ba dan gangani ba ne mala. Allah sa mu gama lafiya.
إلى ربك يومئذ المساق.
Zuwa ga Ubangiji a wannan rana zai je ya haɗu da Allah kuma ya ga abin da ya aikata.
فلا صدق ولا صلى.
Da ke magana ake dai kan wancan kafiri wanda ya ce a wanda Allah ke magana kansa, a ya hasibul insana Allah na jama'a izama ɗin nan. Allah ya ce to gashi ya bar duniya, fala saddaka, bai sadaka ba, wala sallah, ko bai sallah ba.
ولكن كذب وتولي.
Walakin kazzaba bil qur'an, kuma ya kareta alqur'ani, wa tawalla anil iman, kuma ya juya bai imani da manzon Allah ba.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Abu Jahil kenan, kuma ya juya zuwa ahalinsa, wato 'yan majalisa kenan, nan majalisan nan tasu, 'yar ƙungiyarsu, ya tamadda, ya jijjiga kafaɗu, ya girman kai, yana fariya.
أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى.
Allah sarkin daidai, kaga abin ya zama huɗu. Aka ce fala saddaka ɗaya, wala salla biyu, walakin kazzaba uku, wata walla, ba huɗu ba? Sai aka ce aula laka fa aula, summa aula laka fa aula, shi ma huɗu ne. Ma'ana aula laka fa aula, summa aula laka fa aula. Ana magana kaitansa lokacin mutuwa, kaitansa a kabari, kaitansa ranar alkiyama, kaitansa lokacin da ya shiga wuta. Ba sauƙi. Yasa jama'a mu riƙe manzon Allah, mu kama salatin annabi, mu dage da karatun alqur'ani. Eh, ka ji malam.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى.
Ce yanzu shi mutum na zato saboda jahilcinsa an yi turka sada, a bar shi kar a kallafa mar kowace irin shari'a, a halice ka kawai ba wata dalili ba ma'ana, sai dai ka ci ka sha. Allah ya ce wallahi ba haka ba ne. An halice ka da ma'ana da dalili. Duk abin nan da muke rayuwa a cikinsa wallahi bahi ne. Ka ganka a inuwa a zaune bahi ne, ita ma gaida Allah take, kai ne baka gaida shi ba. Ruwa ka sha ka ji kana kishi, ruwa ka sha bashi ka sha. Ka ji mala, bashi ne. Matarka da haganta ni'ima ce, bahi ce. Ƴaƴanka ni'ima, bahi ne. Dukiyar nan da kake kanta bahi ce. Ka ji shi an biya mana duk bashi ne. Sittir da ka kare al'aura ka bahi ce. Allah bai halice mu ba ma'ana ba hikima ba, da hikimar da yasa komai ka gani bashi ne. Wannan irin bashi zaka biya? In dukiya ce da kai daure ka dinga zakka, ka dinga zumunci, ana aikin alheri. Lafiyar da aka baka ba ci aka kaje kai sabo da ita ba. An baka hankali da tunani da lissafi, komai sai ka ba Allah, ka bi manzo Allah, to ka biya bashi. In ka je sai Allah ya baka falalarsa wacce ta wannan aljanna. Dama za a shiga aljanna ne ba dan aiki ba, ai aiki ba zai kai ka aljanna ba, amma tunda aka ce kayi kayi, dan saboda zuga mumine ma da ya ba su, kaga tayi jaza'an bima kanu ya amaluna. Dan aikin ba za a yi gama sai ce na ba su dan aikin su. Eh, kana sa'ihum mashkura. Za mu tadda wannan kusa. Yasa Allah sa mu aiki irin na yan aljanna. Kaza da ranta ka kama ka yanka, tana tasbihi, ka gasa ka ci, bahi ne. Haka kawai a baka wannan da ranta, kai mare ne fa da kai.
Ko ba haka ba ne? Ka zaro naira 80 ka je gun mai balangu ka beka ka ce yanka min daidai can, bashi ka ci, sai ka biya bashi kenan. Shi yasa ya ce yanzu a yi hasibul insana an yi turka suda, kawai a bar shi shi kawai, kar a ce ya kar ya ce ya bari, sanda ya ga dama ya kwanta, sanda ya ga dama ya tashi, ko mai ya ga dama ya faɗa. Allah ya ce ya tuna mana.
ألم يكن نطفة من مني تمنى.
Alam, shin bai sani ba ne, bai kasance nudufatan mani ba? Nudufatan an ce nudufa ɗan ruwa kaɗan, ɗigon mani, min mani, ɗigo na ruwa daga mani yumna, kaji malam, ko tumuna wanda ake jefa ya cikin mahaifa.
ثم كان علقة فخلق فسوي.
Sun makana alaƙatan, sun makana maniyu, shi wannan manin ya kasance alaƙa, gudan jini. Fakalaka min hal insan, fakalaka Allahu min hal insan, sai Allah ya halicci mutum. Kaji malam, daga mani mai zama jini, jini ya koma tsoka. Fasawa, kuma sai aka daidaita gaban bawa. Allah ya ce dan adam bai san ta nan ya zo ba ne, shin Allah ne ya masa haka?
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Allah ya ce faja'ala minhum min al-mani, kaji malam, allazi sara alqa kenan, sun maƙiɗatar dami, sun murgata, sun maƙiɗatar lahami. Dan adam fa ya zama ɗigo ne na mani, ya zama tsoka, ya zama jini, ya zama kuma nama. Allah ya ce faja'ala minhu zawjayn zakar wal unsa, kuma a nan cikin mahaifa muka sanya ya zama nau'i biyu, in ma a haifi tagwaye maza biyu, in ma a haifi mata biyu, in ma mace da namiji, in ma ƙwaya ɗaya, ko mace shi kaɗai ko namiji. Haka muka zo ɗaya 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 ɗaya. Yasa ya ce laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce kun muka sanya wadda muka ga dama mace ko namiji.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Sai Allah bai zama mai iko ba ala an yi huyela mauta, ya raya macece wanda ya wannan ta haka muka huto, a ce zai tahe mu ma ai inkari. Allah ya ce ashe bai zama zai raya mace yi huyela mauta. Shi yasa hadisin annabi ya ce in ka kawo ƙarshen wannan aya ka ce subhanaka allahumma fabala, eh, subhanaka fabala, sallallahu alaihi wa sallama. Kaji malam, Allah mai iko ne akan tashin kowa. Allah ka gafarta mana.
سورة الإنسان مكية وهي 31 آية.
Suratul insani, mutum kenan ko? Eh, sura ta 76 a Qur'ani. Makiya ce ko madaniya? Aya 31. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan sura tana da falalar gaske, dan akwai hadisin manzon Allah ko? Sau da yawa manzon Allah duk juma'a da asuba yakan karanta suratul sajadati da halati alal insani. Kaga yanzu an kai liman ne ka ɗau wannan ko? Kai koyi da manzon Allah. Sau da yawa dai rayuwar annabi haka yake. Daren juma'a kamar gobe juma'a ta safiya annabi yakan karanta wannan, sai ya ja suratul sajadati, ya ja halati alal insani a sallar asuba. Kuma ya ce duk juma'a mu dinga karanta suratul Kahfi, ita kuma Allah zai haskaka bawa har zuwa wata juma'a. Eh, kaga mai nema alheri sai ya dage da maganar manzon Allah. Suratul insani, Bismillahir rahmanir rahim.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Hal harfi istifhamin kenan. Hal ata alal insan, kad kenan, hakika ya zo a mutum Adamu kenan, shine minad dahari, wani zamani da ya wuce 40 sana, shekara 40, lam yakun shay'an mazkura. Kaji da aka ebo ƙasar Annabi Adamu aka sura tahi shekara 40 bare. To mu ma yanzu ka ɗauke mu nan shekara 100 wa ake zancen sa a cikin minzana? An san ma za ka zo har a san ga kamanninka, ga abin da za ka yi, har kana da abokai, kana da 'ya'ya, kana da mata masu kama kaza. Ba aikin Allah ba ne wannan. In ka tuna ina aka haife ka, sai ka tsince ka kuma ga wani gari ka zo ka girma, ga matarka ta bullo daga gabar, ka bullo daga yamma, an haɗa ku. Allah kenan. Shekara 100 nan ma mai tuna rayuwar mai ake ba a san ka ba. Kuma wallahi har ka zo ka koma a garin kuma wani bai san ka ba, a anguwar kuma wani yanzu bai san ka ba, har ka gama zamanin ka ka koma. Yasa mai son ya zauna lafiya ya riƙe Allah da manzon Allah. In suka san ka an gama. Eh, ai kyakkyawar mu'amala da mutane. Halata alal insani, in ji Allah, hina min ad-dahari, wani zamani ya wuce mutum bai ma zama za a tuna shi ba.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah ya ce kaji almurad bil insani jinsi, abin da ake ce hina min halata alal insani, al insani jinsin kowanne mutum ma kaji. Eh, muddatul hamli, sanda aka ɗau cikin ka ai ba san waye za a haifa ba ma, bari za a yi ko za ka fito da rai ko ba a fito ba, mace ne namiji mu ba mu sani ba, musulmi zai fito kawai wa sani sai Allah.
Kaji mana. Saboda haka ya ce inna khalaqanal insana, haƙiƙa Allah ce ni mu muka halicci mutum, jinsin mutum, kowanne bawa Allah shi halitta shi daga ina? Min nudufatin, daga digon mani da na ruwa, amma a mishajin na butale shi, ruwa ne wanda ake gauraya shi, min ma'in rajili wa ma'il mar'a. Na mace iya nan ƙirji, na namiji iya gadan baya. Allah ya ce na mishajin na butale shi, kuma muka kallafa masa shari'a. Faja'alnahu bi sababi zalika sami'an basira, sai muka sanya masa sami'an basiran, mai ji kuma mai gani. Wasu manyan ni'imomi ne Allah yake kiran ba yake nuna mar. An ce sami'an, kaga kunne ya fara tunawa ji. Jin nan babban ni'ima ce ta Allah, saboda yawa Allah ya fa ambata jin ma dan ya kira bawa, dan ya ce wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a, sannan ya ce wal absara. Ba haka ya ce ba? Can ma a cikin Isra'il ya ce inna sam'a, sannan ya ce wal basara. Nan ma kuma ya ce faja'alnahu sami'an, sannan ya ce basira. A tabara ma ya faɗi wannan. A tabara ma ya wannan magana inda yake cewa ya halicci mutum sai kuma ya sanya masa ji, sannan ya bashi gani. Saboda haka ya ce faja'alnahu sami'a, faja'alnahu sami'an basira, sai aka bashi ji aka bashi gani. To Allah sa mu amfana da wannan ni'ima.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Allah ya ce inna hadainahu sabila bayyana lahu tariqal huda bi ba'sir rusul. Allah ya ce mun bayyana wa dan adam hanya ta shiriya saboda tashin annabi da aka yi. Da duk mutane da sun hallaka, sai Allah ya tashi annabi, aka zo da littafi, hanyar shiriyar mu kenan ai mu. Allah ya ce inna hadainahu sabila, mun shiryar da wannan bawa hanya guda biyu, imma shakiran, imma izo mumini iba Allah iba wannan alqur'ani da manzon Allah, wa imma kahuran halani, ko zama ya kafirce ya bi son zuciyarsa.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا.
Idan ya ɗauki na ƙarshe wa in ma ka hura ya zama ya kafirce, to Allah ya ce duk kafiri inna a'atadna lil kafirina, akwai azaba tana nan ga kafirai, salasilan da sarka, wa agalalan da ukumi, wa sa'ira da wuta mai zafi, wanda duk kafircewa Allah in ya je akwai wannan.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
In ma shakiran, in kuma idan mai godewa Allah, kaji mumini ka zo mai bin Allah. In an ce godiya mun ce alhamdulillahi, ai godiya ce. To wacce aka fi so ta gabbai, da sallah da nafila da kaza da kaza, duk wannan ka zama kaulan wa amalan kenan, aiki. To shine ya ce to in kuma ka zo mai godiya, innal abarara, lalle masu biyayya jam'in su ne kenan. To lalle ku in sun zo su kuma ya sharabuna, za su sha min ka'asin. Kaji mala ko ina in wata ƙwarya ce wacce a cikinta akwai giya, kai kana mizaji haka hura, wannan giyar abin da aka yi mata faro-faro da hi, in ka sha fara ba kana sirka kai faro-faro ba, to faro-faro ɗinta Allah yake kafir ne, babu shi a duniya kafir wadda za a ci, dan na duniya ba a ci, sai dai ka iya ɗauka ko kafir na duniya dai yana da fari, yana da sanyi, yana da ƙanshi. To ita ma wancan kila sai ka ɗauki wannan, amma ai hoto ne, sai mun je mun gani nan hoton aka baka, ko da kafir ɗin duniya ana ci hoto ne, sai an je aljanna. Tunda aljanna Allah ya ce ya tanada abin lamara ainihin ra'at, ido bai taba gani ba, wala uzunin sami'at, kunne bai taba saurara ba, wala kadar ala kalbin basharin kaddu, rairayen zuciya ba san mai aljanna ba, sai dai mun ji Allah sa mu shiga. To Allah ya ce kana mizaji ha kafura, abin da aka gaure wannan giyar kafir ne.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Ainan badalun min kafur kenan, kaji mala. Akwai wata idaniya ya sharibu biha ibadillah, wanda za a shayar da bayan Allah, Allah samu ne masoyansa kenan, auliya uku, kuma ita ya fajiruna ha ta fajira, bubbugowa take bubbugowa a duk inda suka zo, min manazilihin, daga masaukin su. Karka cewa he ka aike wulidanin makalladuna aljanna, ya kai ebo mu ruwan can, ruwan ne zai ka kansa. An gama wayarin ɗinsa kuma ba fayi ba ne, kun fe ku ne ciki aiki, ko me kake so ruwan inda kake so ta nan zai bullo. To Allah kai mu.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Yufuna bin nazari, suwaye bayan Allah ga aikin su, yusuna bin nazari fi da'atillahi, ko suna cika bakance, ma'anar ta la ilaha illallah ita ce yufuna bin nazari.
Eh, ko ku aikin da'a, dan shi bakance kan kai mustahabi ne, in ka ambata ya zama wajibi. Wa yakahuna, suna jin tsoron yoman wannan rana kana sharruhu mustatira, wadda sharrin wannan wuni mai yaɗuwa ne. Subhanallahi.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Ma kun ji bayan Allah. Wa yud'imuna da'ama, suna ciyar da abinci ala hubbi.